Tarayya ta da su Diji wani abu ne daban da ko na gaya maka ba lallai ka fahimta ba.
Ke ma gashi nan cikin kankanin lokaci kin canza, kin zama ɓarauniya 'yar damfara irin su.
Kai ka iya bakinka. Kar ka ɗauka abin da muke yi abu ne mai sauƙi. Abin da muke yi ba kowanne kare da doki bane zai iya. Abu ne muke yi na aiki da ƙwaƙwalwa. Don haka ka san me kake faɗa.
Ni ba na fata na zama irin ku, barayi 'yan damfara wanda ba ku ɗau haram a bakin komai ba.
Bari in gaya maka, ni a shirye nake in ɗauki mataki a kanka wallahi.
Mataki? To ni kafin ka ɗau matakin, ni zan fara ɗaukan mataki a kanka.
Wannan gayan yana bibiyan mu da yawa. Ki bani labarinsa, kuma sannan ki gaya min abubuwan kunyar da ya a cikin rayuwarsa.
Mama, Suhailat ba ta nan ne?
Ya na ganka cikin wani yanayi kamar dai akwai matsala?
Gaskiya mama, ke ba wacce zan ɓoye komai ba ce.
So?
Akwai matsala gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matsala?
Babba ma kuwa.
Wai nawa ma ya biya sadaki?
200,000.
Gaskiya da sake. Ba ni nan bashi.
Suhailat.
Na'am mama.
Kina ina ne?
Ina wurin gyaran kai ne.
To maza ki dawo gida, ina neman ki.
Lafiya?
Zan jaddada maka, motar da muka baka mai tsada ce, dan Allah dan Annabi ka lallaba mana.
Ok, na gane.
Ina so in ga ƙwarewarka a aikace, amma ba a baki ba.
Kar ka damu wannan, insha Allah zan gwada an gani. Kin san yanzu haka ina da hotunan ki sun kai kala 100 a cikin wayata?
Wasa kake yi.
Ba ki yadda ba? Bari in nuna miki gani.
Gaskiya ban ɗauka ina da masoya kamar haka ba.